سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 20 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai daidai da 10 ga watan 12 shekara 2025. Wannan kuma Allah so shine kasat na 693 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah azza mu karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da amfana da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne ganin cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ya kashi rahama, ya assasa domin da awarsa ta salafiya. Allah idanihin malam, Allah kuma ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna cin kitabu zakati, a inda muka zo babu zikirin khawarij wa bayani sifatihi, wanda mun karanta wannan hadisan da ke wannan babi gaba ɗaya, sai muka biyo baya da circire fa'idoji wanda shi malam mai sharhi ya fidda daga cikin wannan sharhi nasa, wato Sheikh Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi kenan, a cikin wannan sharhi nasa mai suna Al-Baharul Muhit Sajjaj. Mun kanta fa'idoji wajen guda shida a makon da ya gabata. To za mu tashi akan ta shida ne, dama muna bayani lokaci ya kure mana. Daga yin fa'idon cewa minha, daga cikin fa'idon da aka shi a cikin waɗannan hadisai da aka karanta na khawarijawa, anna fihi alaman min a'lamin nubuwa. A cikin hadisin akwai abin da ke nuna tabbacin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Na mu musulmi dama ba mu da shakka akan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To amma wasu abubuwa da su ringa bayyana suna iya sa ka ƙara samun imani da ƙarin ƙarfin zuciya akan gaskiyar da abin da ya zo, da ƙarin yankewa kai tsaye game da abin da manzon Allah ya zo da shi. Ai a nan ne ake samun bambanci dama. Ka samu wani duk musulmi ne amma wani ya fi wani imani, da gwargwadon irin bayanai da ilimi da ya tara da yadda ya fahimci suka zo na zuwa, sai ka ga nashi imani ya fa naka, kuna tare kuma. Ko sallah da muke ba duka lada ake samu a jam'i ɗaya, wani zai samu rabi, wani biyu bisa uku, wani ɗaya bisa uku, wani ma ƙasa da haka. Amma annabi ce ma zai tashi ya sallah kuma bai da komai ma a ciki. To daga cikin abin da ke ƙarfafa imani gaskiya ba irin a ce mutum na zuwa makaranta ana kanta mai Allah ya ce annabi ya ce, ya samu malamai masu tarbiyya suna tarbiyyanta shi akan abin da fassara karatun yadda ya kamata, yana ƙara mutum imani. Kun fahimta? Yanzu imaninmu da Allah, duka mun imani da Allah, amma kai ka san imaninka da mala'ika Jibril ba iri ɗaya ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Saboda shi abin da ya gani ya tabbatar, kai baka ma gansu ɗin ba. Yanzu imaninka da sai na Abubakar Sadiq ba zama iri ɗaya ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda abin da ka gani, imaninka na su Umar da su Aliyu dan Abi Talib da Hassan da Hussein da sauran bai zai iri ɗaya ba. To gwargwadon yadda kake ƙara fahimtar abubuwa yake ƙara maka bana. Shi sa malamai suke buɗe littafai, suna rubuta littafai masu suna Dala'ilun Nubuwa.
Imam Baihaqi da littafi Dalailun Nubuwa. Me ma'anar Dalailun Nubuwa? Abubuwan da suke ƙara tabbatar maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi, abin zo da shi kuma daga Allah ne, kuma wajibi a masa biyayya. To Imam Baihaqi zai dinga kawo maka irin waɗannan abubuwa ne, kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, sai ya ƙarfafa maka imani. Yanzu a nan wajen daga cikin abin zai ƙarfafe mu, kun fahimta? Shine yanzu wannan labari da manzon Allah ba a lokacin da ya ba da labarin ba wa'annan khawarijawa din. Wanda zai ji wannan karatun yanzu ya kamata ya je karanta baya, zai ƙara ƙarfin gwiwa, ya ji karatukan baya kenan, zai ji khawarija da aka karatu a kansu. To lokacin da manzon Allah ya fara karatu, yake karatun, lokacin ba wa'annan abubuwa din. Sai fa bayan rasuwar manzon Allah da kusan shekara 30 sannan fa abin ya faru. Aka samu exactly mutanen da yadda manzon Allah ya ba da, ba a samu kuskure ko guda ɗaya ba, musamman siffofinsu a addinance, hatta siffofinsu na gangar jiki sai da manzon Allah ya ba labari. Kun fahimta? Hatta da a yaƙi da su. To hatta wani a cikinsu dan a tantancewa, wanda mun karanta hadisi kuma za mu ƙara karanta hadisan shi, mai ɗan gundulmin hannu, wani baƙi mai furfura a kan shi, a gundumin hannu akwai ɗan wani ɗan bororo haka, kaman kan nonon mace mai shayarwa. Exactly kuma aka je aka nemo shi a gan shi yadda manzon Allah ya ba labarinsa. To ya aka yi manzon Allah ya san abin da ya faru nan shekara 30? Kuma gashi ba a san shi da tsafi ba, tsafi ma ba zai gano maka wannan abun ba. Kun fahimci abin ko? Dole wannan ke nuna cewa Allah ne maɗaukakin sarki san da shi wannan lamari ɗin. To irin wannan suna da yawa dala'ilun nubuwa da suke nuna manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Kamar da muka faɗa a baya, ko da wannan abun guda ɗaya ishe ƙarfafa ka zuciya cewa manzon Allah gaskiya ke. Yau shekara 1440 da nawa? Da 47 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ƙara 13 sai zama kenan da shekara 50 kenan ko? Yau da ya fara wa'azi akan wannan shekara 50, kuma ya ce Allah ne ya aiko shi, ko? Kuma ya fara shi kaɗai, aka samu matar ta gazgata shi, aka samu abokin shi ya gazgata shi, aka samu wani malami tsohon reverend ya gazgata shi, aka ci gaba abin. Duk masu so su ga bayan shi sun taru a lokacin, suna da duk ƙarfin da ake da shi, ƙarfin siyasa, ƙarfin tattali, ƙarfin menene, duk suna da shi. Suka yi ta ƙoƙarin su ga sun danna abin, sun hana abin bazuwa. Suna ji suna gani ta bankarawa, yana ta bankarawa, yana ta bankarawa, har ya fashe. Har ya fita nan, har fita nan. Yanzu kusan duk duniya ba inda ba shi wannan addini zo da shi, wanda shi Annabi Muhammad ya faɗa. A masu lissafi an ce a duniya ana estimating cewa akwai musulmi mutum 2,000, a biliyan 2, biliyan 2 tsantsa musulmi wanda suke rayuwa duniya, wanda duk sun yarda da wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun yarda da abin da zo da shi. To zai yiwu a ce ya zo da abin zama ƙarya yawa Allah, Allah ya ta bashi nasara har aka wannan lokacin? Zai yi mutum 2,000 nan gaba ɗaya a rasa wanda zai gano kuskuren shi? Zai wuya ƙalubalanci duniya kakaf tun daga shekara 1400 a ce an kasa amsa muƙabalar? Ya ce wannan littafin Allah ya koshi da shi, amma duk wanda bai yarda ba ya kawo irin shi. Shi shekara 1000 tun su Abu Jahal na nan, ina fatan fahimta, wanda gogaggun Larabawa ne da wasu mawaƙa manya-manya da suka iya larabci sosai, suna ji suna gani sun kasa kawo irin Ƙur'ani ɗin. Shekara 1000 ko challenge ɗin har yanzu yana nan, har yanzu yana nan. Akwai wanda ya isa ya kawo wani abu ɗin Alƙur'ani, to bismillah ya kawo. To zai mutum yau Allah wannan ƙare ta ɗaure haka? Zai wuya iya wannan ƙalubalen a ce wani bai karya hannun nan ba? Zai yi ba. Ina fatan fahimta. Labudda kenan wannan cewa daga Allah ne maɗaukakin sarki, Allah ya aiko shi. Wannan zai ƙara maka ƙarfin gwiwa ka ƙara sake cewa manzon Allah gaskiya ne. Game da ƙalubalen da nace na Alƙur'ani da yi, na'am, Akwai wasu Yahudawa da suka zo suka ce sun amsa wannan ƙalubalen, amma duk wasu ma da suka kwari cewa surori 10 suka kawo, suka ce sun yi wai tunda Allah ce fa'atu bi ashari suwarin mithli muftariyatin wa da man istata'tum, ko sai suka ce sura lake suka kawo, ga sunan sun kawo sura 10. Idan ka je ka kalla abin sai baka dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Ina fatan fahimta. Usulubin ma kwafa suke irin na Alƙur'ani. Ina fatan fahimta. Sannan ba balaga, ba hukunce hukunce, babu tarihi. Shi ko Qur'ani ya ɗauko tarihin tun magabata, tun farkon duniya, ya ɗauko kimiyya, ya ɗauko wannan, duk babu a cikin wannan abu. Wallahi ba zai yi ba. Billahi lazi, amsa wannan ƙalubalen ba zai yi a duniya ba, musamman duniya da ke ƙara gano abubuwa daban-daban yanzu. Yanzu lissafe-lissafe da masana suke a game da Alƙur'ani, calculation da accuracy da yake da shi, abun ya ma wuce tunanin malamai. Allah samu dace. Kan shi wannan shine malam ce na farko, shine wannan alamun min a'lamin nubuwa, daga ɗaya daga ci ne daga cikin abin da ke tabbatar da gaskiyar annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An fahimci wani abun ko? Dole suka yi Allah ƙarya sun sha. A zamanin da zamanin suka wuce, akwai suka yi Allah ƙarya suka ce Allah ne aiko su. Ya suka ƙare? Ina su Musailimatul Kazzab? Kwana nawa yi a duniya Allah ya tozarta shi. Yanzu ana maganar manzon Allah ne ma saka yi labarin shi ya shigo. Ko ina su Dalaihatul Asadi? Ba labarin shi, Allah karya shi. Ina su Saja? Allah ya karya ta. Ina su wane ne? Duk zamanin da ake wani zo shi ma annabi ne. Na ƙarshe ƙarshen nan na wannan zamanin shine Mirza Ghulam. Mirza Ghulam, Ahmad Mirza Ghulam, ɗan Indiya, wanda gwamnatin Ingila ta ɗauke shi haya don ya zo mata wannan aiki ɗin. Suka yi founding ɗin, aka ba shi kuɗi, aka ƙarfafa shi. Ina yake? A bayi ya mutu yana gudawa. Sai ma da ya fara kumburi sannan a gano gashen ma ya mutu. Ina labarinsa? Duk da yanzu ana samun wasu marasa hankali za ga su tsilli tsilli can, saboda akwai kuɗi a cikin lamarin, amma bai je ko ina ba, Allah kare kadarinsa. Ina fatan fahimta. To duk waɗanda suka taɓa tam na wa Allah irin ƙarya, Allah bai ƙyale su ba. Amma tun da ka gani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ne ya tabbata, sai ƙara taimakon shi Allah ke yi, babu shakka wannan daga Allah ne. Allah samu dace. Malin sai ke cewa qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi ke cewa hadha min ikhbaru an amri gaibin. Wannan labarin Annabi ba daga al'amarin gaibi, wa kana hawa ma akhbar anhu, wanda ya faru daidai da manzo Allah ba labari, fa kan dalilan min adillati nubuwati. Wannan kuma daga cikin dalilai, daga cikin dalilan da ke tabbatar da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. وذلك أنهم لما حكموا بكفر من خرجوا عليه من المسلمين, lokacin da suka yi hukunci da kafircin waɗanda suka yi wa tawaye cikin musulmai, istabahu dima'ahum, sai suka halasta wa kansu jina nan waɗannan musulman, wa taraku ahla dhimma, suka bar kafaran amana. Wa qalu, suka ce nafi bi dhimmatihim, suka ce za su cika alƙawarin amana suka ɗauka da kafarai. Wa adalu an qital mushrikina, suka bar yaƙan mushrikai, washtagalu bi qital muslimina, suka shagala da yaƙan musulmai. Ina fata an fahimci wannan abu. Wannan yana daga cikin siffofinsu da manzon Allah ya ba da, shine su koma suna yaƙan kafin musulmai, amma su bar wane? Kafaran amana. Kun fahimta? Salatar jinin musulmi, su tsare jinin kafaran amana. Na ba ku labarin wancan karan. Cikin su Abdullahi ibn al-Khabbab ibn Aratti, cikin sabon manzo Allah wanda aka ga wahala shi a Makka ɗin nan. Kun tuna Khabbab ibn Arat, wanda sai da Umar ta ce nuna mun bayan ka, bayan shi duk ya mokaɗe kamar jikin bishiya, Umar ya fashe da kuka. To yana da Khabbabu, shine sai na Umar ya sa shi gwamna, sai na Ali ya sa shi gwamna a wajen. Da ya dawo suka tar da shi da matar shi da ciki fa. Khawarijawa nan suka zauna suka ce daga ina ke? Ya ce shine wani kaza. A kai ma ka da daguti kenan. Suka kama shi suka kashe shi. Kun bai wannan abun ba? Dan sahabi ne na manzo Allah. Matar shi da ciki ita ma suka kama suka kashe, suka kashe dan ciki din. Wai ana haka dai sai ga wani alade ya zo wucewa na kafirin amana.
Sai wani cikin su ya sa mashi, sai wurgi wannan alade din. A nan take suka ce to wallahi sai ya biya diyyar wannan alade da ya kashe, saboda wai sun yi amana da kafirai. Ku duba irin wannan wawancin tunani din, irin wannan wawancin tunani din. To duk sam abin da yake faruwa a Najeriya kenan. A je masallaci, kai da kake kiran mutane zo masallaci su bauta Allah, kuma sai ka je masallaci ka kama kashe mutane wai da sunan addini kuma. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Sannan duk a wancan lokacin da aka yi ta yaƙe-yaƙe da su, ba inda suka taɓa suka yaƙi kafirai wanda ba su imani da Allah ba. Su duk tattalin yaƙin su da train ɗinsu akan musulmai ne. Me hukuncin su? Wai sun ce sun hukunta dukkan musulmai sun yi ridda. Saboda mene? Saboda ba su yarda da nasu ra'ayin ba. Kawai musulmai sun yi ridda. Akan wannan shi ne suke kashe mutane. Allah kyauta. To malam sai ce wa hadha kulluhu min athar ibadatil juhali. Wayannan fa duka ya faru sakamakon yawan bauta na jahilai, bauta ta jahilai. Idan aka ce maka mutum jahili ne, to Allah shi kyauta. Yace kuma zai addini ba tare da je an koya masa ba, to abin da ke faruwa kenan. An ce jahili, kaka ji ai annabi ya ce sun iya karatun Qur'ani. Za mu zo mu karanta masa je yaquluna min kai khair qawl bariya. Amma annabi ya sai malam suka kira sauran mene? Jahilai, saboda ba san haƙiƙanin tawilin alqur'ani din ba, sai suna fassara qur'ani da nasu tunanin. Ina fatan fahimta, da nasu mene? Tunanin. Ban ba ku misali, wata lokacin da aka fara kawo mana makaranta, aka kawo wani karatu shi sex education. An san wannan karatun, wanda ya AC ko biyar ya san ana sakala wannan karatun a cikin abin nan, wani darasi ne ma kuwa? Asbab ko a cikin education dai da muke karatu, courses na education, akwai sex education ko a nomadic education ne ko ne ba ake sa shi a ciki. Sai wata mata, saboda mene, sai gashi ta zo wata wanda suke haya wannan karatun ake biyan su kwangilar yaɗa wannan abun, tana zuwa a cikin BBC ne tana magana, ai akwai sex education a Qur'ani ba. Me karatunta? Wai ai Allah ya ce khuliqa insanu min ma'in dafiq ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib. Yanzu wannan ba jahila bace? Yanzu ta ɗauki Qur'ani, tana ta justify ra'ayinta da take akan shi na samun kuɗi, har shi Qur'anin ba haka ya ce ba. To haka wannan mutanen suke ɗaukan Qur'ani su fassara, su kare ra'ayin, su ce kuma wannan shine daidai, kuma kai in ka saba wannan to jini ke halarsa. Allah shi kyauta. To shine malam ke ce ibada ta jahilai, alladhina lam yashrah Allah sudurahum bi nuril ilmi, wanda Allah bai buɗa masu zukata da hasken ilimi ma, wala yatamassiku bi hablin wathiqin, ba su da igiya mai ƙarfi za su riƙe, wala sahibahum fi halim hadha tawfiqin. Sannan kuma a wannan abun Allah bai ga dama ya haɗa su dacewa ba. Wa kafa bidhalika, ya ishe ka ka gane wannan ibada ta jahilai da hukunci na jahilai akan dukkanin musulmai, anna muqaddamahu muradda ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babban su, shugaban su wanda ya fara gaba gaba yau manzon Allah raddi. Kamar raddi mene? Annabi ya ce kaza, ya ce bai adalci ba. Annabi hukunci ya ce bai adalci ba. To wani jahilci wuce wannan abu? Ina jahilci za a samu? Annabi da aka aiko, manzon Allah, Allah ya aiko shi, ina fatan fahimta, kuma Allah ya ta mai kirari da yabo, wa innaka la'ala khuluqin azim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma kai ƙarfin ka ce wai bai adalci ba. Gaskiya su Umar sun yi haƙuri ma suka nemi izini cewa ba su dama su sare shi. Amma wannan in wata tsima ta mai kira, ai dai ka sai da ajikan shi a ƙasa kawai. A gaban ka wani ga manzo Allah wannan magana. Sabai suna da tsari. Gaskiya a wannan zaman ne sai dai ji shi a lahira fa. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma su an tarbiyace su sai sun bi tsari, sai an yi kaza, an yi kaza. To shine wannan ke cewa ya ishe ka gane irin hukunci da bauta ta jahilai, shine ogansu da ya fara, shi fara manzon Allah raddi, wa nasabahu ila jawr, ya danganta matsala zuwa ga jahilci. Walau tabassara la absar an qurbi annahu la tasawwur lidh-dhalim wal jawri fi haqqi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce yana da ilimi, yana da hankali da basira, ai da zai gane cewa ma ba zai taɓa yiwuwa a danganta zalunci ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wallahi akwai abin da ko a tunani zo maka sai ka ce astaghfirullah. A tunani ya zo maka ka ce astaghfirullah. A tunani ya zo maka cewa ai manzo Allah zai yi zalunci.
Ka ce astaghfirullah ma. Astaghfirullah. Ina fatan fahimta. To amma wannan iya ƙarfin hali ga manzon Allah. Ga kuma da mugun ƙarfin halin zuciya. Da kakken zuciya. Sai malam ce kama la yutasawwaru fi haqqi Allah ta'ala, kamar da ai ba zo a ce ka riye ta cewa wai Allah yana zalunci ba. Idil mawjudatu kullu mulku lillahi, domin da halittu mulkin Allah ne, wala sayqu ahadun alaihi haqqun fala tasur haqquhi. Sai ce wa yake fika min jahalihim, zai ishe ka ka gane jahilcin waɗannan mutane din, wa guluwuhum wa guluwihim, da kuma wuce iyakarsu, fi bid'atim, a cikin bid'arsu, hukmuhum bi takfiri man shahida lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sihhati imanihi, yana suka kafirta waɗanda manzo Allah ya masa tabbace da cewa imanin su tabbatacce ne. Me yake nufi wajen wayannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Allah ya masa shaida cewa masu imani ne. Bil akhas shine Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda. Allah ya bashi, ya annabi ya shaida akan imanin sa, kuma ya shaida ga cewa Allah na son sa, shi ma yana son Allah, annabi na son sa, shi ma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da dai alkhairai da manzon Allah faɗa game da manzon Allah. Amma wai suka iya ƙarfin halin kafirta Aliyu. Ina fatan fahimta. Yanzu wanne za a ɗauka kenan? Shaidar da Allah da manzon Allah suka yi wa Aliyu, ko hukuncin da waɗannan jahilan suka yi masa? Ina fatan fahimci wannan abun. To kuma suka dage akan wannan abin cewa ai ya kafirta. Kai ba ma shi ba, duk wanda yake goyon bayan sa ma suka ce shi ma ya tafi. Sai malam cewa bi annahu min ahli jannati ka Ali wa ghairihi min as-sahabati ma'a ma waqa fi shari'ati wa ulima an qalbi thabati bi shahadati Allah ta'ala rasuli. To wannan kenan. Sai malam cewa mun min daga cikin fa'idojin hadisin, bayan mun tattauna wannan cewa yana nuna gaskiyar manzancin manzo Allah, to kuma sai ce ma qala Ibn Hubaira, shine abin da Ibn Hubaira ya faɗa, inna qitalal khawarij aula min qitalil mushrikina. Idan ga khawarijawa sun ware za su yaƙi musulmi, ga kafirai can, shi wannan malamin ce to a gaba a fara gama da yaƙin khawarijawa shi fi cancanta. Wal hikmatu fi, ya ce hikima a nan, anna fi qatlihim hibdu ra'sil mal islam, wajen kashe su, to wajen yaƙarsu akwai tsare wato jari na addinin musulunci. Kun fahimta? Wato ana tsare gida tukuna, kad gidan ya zaizaye a haifar da saɓani, to a dakatar da wannan tukuna kafin a je can a abin nan. Kun mace wani abin ko kana da matsala ne a gidanka, Ruwa ne yana ta zuwa maka gidan abin nan, kuma ga ruwa yana bin ya cika anguwa. To wani za ka fara yi tukuna, ka fara tsare gidanka daga wannan tukuna. To shine abin da malam ke nufi na wajen. Sai malam ke cewa wa fi qital al shirki talbu rib, yaƙan kafirai kuma wannan ana neman riba ne, wa hifdhu ra's mali aula. Na bakwai takwas malam ce at-tahdhiru min al-guluwi fi diyanati. Wannan karatun yana tsoratar da mu na guluwi, wuce iyaka a cikin addini, wa tanaqqu fil ibada, da zaƙewa wajen ibada. Wa qad wasafa shari'u shari'a bi annaha sahalatun samha, domin wanda kawo wannan shari'a din ya siffanta shari'a da cewa ita ba shi addinin musulunci addini mai sauƙi. Wa yana ma nadaba ila shidda al kufari, an kadai inda Allah ya kwadaita a ce a tsananta, to shine akan kafirai. War ra'afatu bil mu'minin, kuma nan sai Allah ya kwadaita da cewa mu'mini kuma a tausasa masu. Fa akasa dhalika al khawarij, amma kharija sai suka mai da abun upside down. Fa qatalul mu'minina wa tarakul kufar, suka kashe musulmai suka bar kafirai ba su taba su ba. Yawa kun fice abun nan. Wannan yana da cewa abin da malai yake magana a nan, guluwi a cikin addini yana ga cin abun da ke haifar da matsala. Guluwi wajen tabbatarwa, guluwi wajen korewa, duka matsaloli ne gaba ɗaya. Idan mutum ya cika guluwi wajen tabbatarwa, shi zaka same shi ya faɗa khawarijanci da mu'tazilanci. Idan mutum ya cika guluwi wajen korewa kuma, shi zaka faɗa ya faɗa murji'anci kuma da jahamanci. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu guluwi a cikin addini, zaƙewa wajen ibada. Ana so ka yi abin da za ka iya, kamar da tabbata da annabi ke cewa alaikum bima tudiquna. Wannan annabi ya faɗi wannan hadisi lokacin da ya zo masallaci, ya tadda igiya a masallaci.
An sa ta kamar dirka da dirka can aka wata igiya mai ƙarfi. Annabi ya ce, "Wannan fa?" Aka ce, "Ai na malama wance ce." Annabi aka kira sunan wata mata. Annabi ya ce, "Me ake ta?" Ta ce, aka ce, "Ah, ai ba dama wajen sallah. In ta yi sallah, ta yi sallah ta gaji da sai ta ɗan dogara aka igiya ta ɗan huta. In ta ɗan huta sai ta miƙe ta ci gaba da yi." Annabi bai ta ba. Hasali annabi ya mata faɗayi, ya ce, "Alaikum ma tiqun, ku yi abin da ku iya kawai. Inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah ba zai gundura wajen ba ku lada ba sai ku gunguda ku gaza." Ina fatan fahimta. To yanzu wannan kaga ibadata ta wuce karantarwar na manzon Allah, domin shi manzon Allah ba haka yake ba, shi da addinin ya yake yi, yana ɗiban lokaci ya bacci ya huta a cikin dare, sannan wani lokaci ya tashi ya sallah. Amma ita wannan kullun tsayuwa take. To yanzu wannan kace mata wannan ba ce shi ke ba, sai a ce baka san Allah. Ina fatan fahimta. Ya za a mace tana sallah ka ce kaza da kaza? Kun fahimci wani abu? Yanzu ku ɗauki wannan kesin da ake magana ɗan Malam Ɗahir Bauchi, suna ta magana, ya zo zai mutu, an ce ana ta karanta mashi diwani. Yanzu kaga wannan guluwi ne, akwai guluwi na guluwi. Yadda manzo Allah zo da addini shine idan mutum zai mutu akan ta a ce faɗi la ilaha illallah. Har annabi ya faɗi sakamakon faɗin la ilaha illallah, ko cewa wanda ya mutu a cikin la ilaha illallah ya shiga aljanna, ko haka ba? To abin da annabi zo da shi kenan. To amma da ke guluwi ne sai aka ga to ai shi kenan, yanzu kawai a aje wancan karanta wannan manzon Allah, yanzu ba a karanta mashi diwani. Shi ne aka ta karanta masa diwanin ko bai ma ce komai ba, ba a taimake shi an bar shi ya faɗi la ilaha illallah ba, ba a ma sa ya cika ba ma dai. To sai na ga wani malami cikin sa yana ta cewa to ai yanzu za a ce an karanta mutum begen manzon Allah a ce bai cika bai kyakkyawar cika ba, begen manzon Allah ba ake abin nan. Ina fatan ba yanzu kaga wannan magana ce a kasuwar jahilai, ba magana ce a kasuwar ilimi ba. Amma in a kasuwar ilimi ne, tambaya ɗaya za a mashi kai, me annabi ya ce in mutum zai mutu a karanta mashi? Ina magana, ina fatan fahimta. Duk ƙarfin halin shi iyaka dai kwane kwane, amma dai wannan akwai hadisi. Ni yanzu zan jawo maka hadisan ka zo ka ce mun karanta ma a cikin Sahih Muslim da ku. A wannan karatun da muke mun karanta hadisan da annabi yake cewa da la ilaha illallah ya shiga aljanna. Ina fatan fahimta wannan abu. Amma shi kuma na shi fa tun da aka ce kan dawi diwani, to zaƙewa wajen cewa yaban manzon Allah madahu wane ne wane ne, kaga an zaƙe a wajen. Ku duba da aka samu guluwi wajen yaban manzon Allah ɗin suke akwai guluwi, amma yanzu a ce mana ba ma san manzon Allah ne. Wannan magana da muke yi, na dai ba da ƙalubale a katin Bukhari da muke, ina fatan fahimta. Wannan yabo da suke cewa da yi wa manzon Allah waƙa, asalan jama'a, asalan ma jama'a, wannan in za ka mai kun sai dai ka ce mubah, ya halasta, ka ba shi matsayi mafi ƙarfi shine a ce musahabi, amma ba zai zama wajibi ba yi wa manzon Allah waƙe-waƙe. Ina fatan fahimta. Ba wani malami faɗa aka cewa wajibi ne a ringa manzon Allah waƙe-waƙe, sai dai a ce halas ne. Shi sa ma kaga ɗan uwa a zamanin manzon Allah cikin sabansa waɗanda masu ƙaunarsa ne, kowa ba mai musun ƙaunar da sabai suke manzon Allah, ba mai musun yadda mata da iyalan manzon Allah suke son manzon Allah. Kuma zamana da aka yi har yau ba ka ce manyan malaman son manzon Allah ba. To za mu samu cewa shin waɗannan da suke son manzon Allah suka kare manzon Allah, me suka wa manzon Allah har suka samu ladan sukuncin da Allah ya ba su? Tsakani da Allah waƙe-waƙe suka yi to manzon Allah, suka bar yi wa manzon Allah ɗa'a, Allah ba su aljanna? To sai a tambaye ka, waƙa na Abubakar yau manzon Allah baiti nawa? Mu fara kan babban ko? Baiti nawa ne manzon Abubakar yake da shi wanda yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ko balarabe ne kuma ya iya waƙar ko? To yanzu in aka ce na san dai kuma wasu ma da ba san ma Abubakar yana da rasa'i baiti ne manzon Allah ba, amma akwai baitutukan suna nan ba su da yawa. To zar bai san manzon Allah kenan saboda bai baitutuka, bai ta yi wa manzon Allah baitutuka ba. Hasali ma tun manzon Allah na bai mai baiti ko ɗaya ba sai ba rasuwar manzon Allah ne da ya je na shauƙin haɗuwa da manzon Allah ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. A Umar ko baiti ne kake da shi na wanda manzon Allah?
Usman, Aliyu, duka madahu nawa suka yi masa, bege nawa suka yi masa? Ai su ne abun koyi mu. Mu dai mu Ahlus sunna, mu yan salafiya, waɗannan su ne abun koyi mu. Dama mun faɗa, aqidar mu ita ce aqidar Ahlus sunna jama'a ala fahmi salafil umma. Mu ƴan salafiya ne. Ma'anar haka, salaf su ne abun koyin mu. Abinda suka yi wa Allah, Allah ya amsa, suka mutu akan shi, mu ya ishe mu. Za mu yi ta koyi da wannan. Mun yadda Allah ya ɗauke mu akan wannan tsari ɗin. Ina fatan fahimta. Wayannan salaf ɗin, mutum nawa suke wannan bai tilka ɗin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum nawa ne? Hasali, ina baitukan Nana Fatima da babanta? Ina baitukan Hassan da Husaini da suka manzon Allah? Ina baitukan Imam Malik? Ina baitukan Imam Abu Hanifa? Ina na Shafi'i? Ina Ahmad bin Hanbali? Ina na Bukhari? Ina na Muslim? Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Darimi, waye da waye? Duk ina baitukan da suka kwashe lokaci suna manzon Allah? Yanzu duk waɗannan zai a ce dan ba su baitutuka ba, ba su tambege ga manzon Allah ba, wai cewa to ba sa son manzon Allah kenan? Hankali zai kama wannan magana? Kuma to abu? To in ka daɗa ma da wata magana, shi kanshi manzon Allah ce ka a zake wajen yaban shi din. Hadisi ingantacce, la taduruni kama adat nasabin maryama, kada ku zake wajen yabona da zuguguta ni. Wani sai ce kaji fa yanzu abin manzon Allah ne akwai zuguguta. Ba na faɗa ba, annabi ne ce kaka yi. Kullum kun san su juya magana suke, yadda ka san kafiran Banu Isra'ila. Ko ba ka aka dan Musa da annabi da Fir'auna ba? Wa ma rabbul alamin ko? Annabi Musa ya ce mi rabbus samawati wal ardi wa bainahuma in kuntum muqinin. Sai ya ce to in qali ma duk inda aka zo sai jiyo ta magana, duk inda aka je sai jiyo ta magana, ga tambayar da yake ana bashi amsa sai jiyo. To haka suke, in mun ce kaza ga magana da ke su jiyo su wani abu. Mu cewa muka yi shine ba inda annabi ya ce ku yi ta yabona, ku yi ta mun waƙa. Hasali in some cases an samu lokacin da ya ce wa Hassan bin Sabit ojuhum, manzo Allah ya ce kai masu zambo. Ina fatan fahimci wani abu. An samu Ka'ab ya yi baituka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ɗauki alburda ya bargon shi ya bashi tukuici akan wannan abun. To amma muka ce to yanzu da Ka'ab ibn Malik da Abdullah bin Rawaha da Hassan bin Thabit, wanda suka ga manzon Allah baituka a wannan lokacin, kuma galiban baitukan na menene? Na kariya ne ga masu kawari ga manzon Allah da wayannan din. To da Abubakar da Umar da Usman da sauran aka lissafa, suwa suka fi daraja a wajen Allah madaukakin sarki? Ko hada ba ka ba ka Hassan da Abubakar ba, ko Umar ko Usman ko Ali ba za ka haɗa Abdullahi bin Rawaha da wayannan ba, ba ka haɗa Ka'ab bin Malik da wayannan ba. Ashe baitukan ba su ne makasudi ba. Me Allah ya wajabta mu musulmi game da manzon Allah? Abinda Allah ya wajabta mana, wanda ba wanda ya sai ce kuma bai yarda da wannan abin, shine atiqullahu atiqur rasula. Babban abin shine da'a ga manzon Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillahi. Ba wani annabi da muka aika face sai dai an masa da'a, kuma Allah ya hana mu saba masa. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya hana mu saba masa, kuma Allah ya ce mu ɗauke shi cikakken abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Idan manzo Allah ya ce ka ai kaza ka wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu rasul amra an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Wannan shine umarni da Allah ba musulmi su. Wannan kuma bin umarnin shine sabon manzon Allah suka Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa adalahum jannatin tajri tahta anharu laqad radiyallahu anil mu'minina. Me yasa? Idhi bai'unaka tata shajarati wa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Ina fatan fahimci wannan abu. So abin da muke kanta, amma su waɗannan yan bidiyoyin ka je ka kalle su da kyau, to inda suke zakewa, inda suka fi ƙoƙari akai, to shine maganar madahu, waƙe-waƙe, ai ce ai wannan bai ban manzon Allah ne, wannan bai ban manzon Allah ne, tare da abin da yake cikin yaban kuma da yawa na shirkiyat, kalmomi na shirka da roƙon manzon Allah. Ba halarsa ka roƙi manzon Allah buƙata. Malam Idris ya faɗo wannan, sun ce ya zagi manzon Allah. Ban san yadda aka yi faɗin tauhidi ya zama zagi ba.
Ina fatan fahimta. Shi ma manzon Allah sai da Allah ya gaya mai shi ya ce ka gaya mutane, qul la amliku nafsi darran wala nafa walau kuntu ko a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma masani su. Allah ce ka gaya masa ni kaina ba kai kanka baka amfana kanka cutarwa ko amfanarwa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ga dama. Ina fatan fahimta wani abu. To ta za a roƙi manzon Allah ana danganta mai awa ce Allah kai manzon Allah kai mana kaza, ka yaye damuwa kai wannan. Wallahi wannan ai wannan magana bata dace ga mutum da ke da ilimin addini wannan magana ba. In dai sabon musulunta ne mutum to wataƙila yayi, amma dai da sunan imani da addini ba za ka yi wannan abun ba. Allah kaɗai ke da wannan haƙƙi na a roƙe shi, kuma shi kaɗai yake biyan buƙata. Dan ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ya ce ay lahum ma'allah qalilan ma tadhakkaruna ne ko dan wani waje yana wanda ni ina ba ta fahimta. Amman ja'al al-ard qararan waja'ala khilalaha ana waja'ala laha rawasi waja'ala bainal bahrayn hajizan a ilahum ma Allah. Je karanta gani mala. To amma kullum muka faɗa sai a ce wa ba masu Allah ya isa, dole cewa masu manzon Allah ya isa. Ina fatan fahimta. To mu kullum muna ƙoƙarin mu fahimci me manzon Allah yake cewa ayi, me ya ce a bari, shine ƙoƙarin da muke kenan, ko mu yi abin nan mu bar abin nan. Ko kuma kullum in manzon Allah ce kaza sai kun kawo cewa to shehi ma ya ce kaza, wani ma ya ce kaza, kuma ku ce kuna son manzon Allah bayan kuna fifita waɗansu akan manzon Allah din. Allah shi kyauta. To muna magana kan guluwi ne jama'a. Ko mu ci abun ko guluwi wajen tabbatarwa matsala ne, guluwi wajen korewa shi ma matsala ne. Allah samu dace. Wannan sharhin bayani kan guluwi za mu yi magana kan shi sosai filla filla, amma wannan karatun zuwa cikin littafin na ash-shari'a da muke karantawa ne ta al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Karatun fa'ida ta gaba yake cewa wa mina daga cikin fa'idan anna fihi zajar an al-akhd bi zawahir jami'il ayati al-qabilati tawil. Wannan hadisi yana karantar da mu tsoratarwa game da riko da zahirin ayoyi wanda suke na ɗaukan tawili. Me ma'anar tawili? Bayan da bira suke kallon tawili ba, ka san dan biran ce maka tawili shine ɗauke karatu daga inda kike cokan a kai shi wani abu daban shi yake ɗauka ba. Abin da suke nufi tawili a nan wajen shine kai shi wata ma'ana da ita aya tana ɗaukan wannan karatu din. Ina fatan fahimta. Shine kamar Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun. Ita ka burge wannan aya din. To wannan aya haka take. To amma sai mu duba yaya salaf suka mu'amalanci wannan aya, ya manzo Allah ya mu'amalce ta. Kun mu ci abun ko? Sai mu ga sun fassara cewa a'a akwai kafirci kala biyu ne, akwai kafirci akbar, akwai asgar. To wani sai ce to ai ba Allah ya faɗa ba. A Allah ya lazimta maka bin waɗannan mutanen, waɗannan salaf da muke magana, Allah ne ce sai ka bi su zaka tsira alƙiyama. Ba ni na faɗa ba. Wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم سي أن بي صفا والذين تبعوهم بإحسان كما رضي الله عنهم ورضوا عنه أدخلوا الجنات تجري تحتها. Allah sai ka bi su wallahi zaka yi addini. Ƙarya kake kace zaka yi addinin musulunci amma ka cire salaf a gefe, ka cire sahabbai. To wani ma don wuta har annabi ma ya aje gefe, wanda fi kowa wauta shine ba ruwan shi da hadisan manzon Allah. Kaga wannan sarkin mahaukata kenan. Allah shi kyauta. To shine sai mu ga yaya salaf suka fassara wannan ayoyin. Allah sa kuna fahimta magana muke salaf salaf, saboda su ne amana, su ne aminci ga wannan al'umma ta manzon Allah. Shi yasa ko kafaran duniya ku ji fa ba sa faɗa da 'yan bid'a. Amerika ba ta cewa 'yan ɗariƙar sufaye suna da matsala. Ina fatan fahimta. Ko kuma sun ce suna da matsala, sai da ce to wayannan 'yan salafiyya ɗin, 'yan wahabism su ne matsaloli. Me yasa wahabiyawa suka zama matsala ga Amerika, ko kuma ko zama matsala ba? Bayan Allah ya nuna mana adawa ce tsakaninmu da su. Allah ce waddu waddu maza waddu ma anittum, ya ce mene? Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar.
Qad bayyana al-ayati. Allah ya ce suna kafare suna da mugun son su ga ina za mu sha wahala. Allah ya ce ƙiyayya ta bayyana a idan a bakin su. Allah ya ce to ta bakin kuke ji kawai, amma abin da ke cikin zuciya kuma ya fi girma. Allah ce muku bayani, ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalu addu alaykum al anamila min al ghayz. Wannan abin da Allah faɗa kenan. To amma aka koma kafiran duniya suka ware waɗansu wanda suke cewa su musulmi, suka ce a wannan mutanen kirki ne, ku muna son ku, ko ba ku da matsala, amma waɗancan kuwa to a sa ido a kansu. To sai dan wa'ancan sun tsaya akan abin da Allah ya faɗa, ko kuma kun ce duk abu ɗaya ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. To shine sai malam ke faɗa, wato sai an bi salaf ɗin kamar ke faɗa, sannan za a zauna lafiya. Allati yufdi qawlu bi zawahiriha ila makhalifi ijma'il muslimi salaf, cewa kaman kalmomin da idan mutum ya ɗauki zahirin Qur'ani ɗin ya fassara gudana akan su ba tare da ya koma wajen salafus salih ba, to za su kai shi zuwa ga saba ijma'in al'ummar musulmi, al'ummar salaf kai. Da annan haula al-khawarij, don wannan khawarijan fa ma kharaju ala jadatil islam illa an hadha tariq, ba su fita daga tsarin musulunci ba sai abun wannan halin, shine ɗaukan karatu ba tare da kuma ga malamai magabata su fassara ba. Allah samu dace. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadisi malam ce jawazu qital man kharaja ala an ta'atil Imam al-adil, halascin yaƙar waɗanda suke tawaye ga adalin shugaba, wa nasabal harba wa qatala ala i'tiqadin fasidin, mutumin da ya kafa yaƙi da kanshi da shugabannin musulmi adalai kuma ya kudurce yaƙa a bisa aƙidar shi mummuna. Na gaba la ce bayanu anna minal muslimin man yakhruju min ad-dini min ghairi an yaqsida al-khuruj minhu. Tarka shi ya ce a cikin musulmi akwai waɗanda ke fita musulunci fit, ko da sun ce ba sa nufin fita daga musulunci, amma kuma sun fita shi. Wa min ghairi an yaktaru dinan ala dinil islam, kuma ba tare da sun zaɓi wani addini sun koma ba, sun fifita na addini akan addinin musulunci, amma kuma suna fita cikin addini din. Kun ga a nassosin hadisin wasu kamar yawa Imamu Nasa'i cewa yakhrujuna min al-islam, cewa wa'annan khawarija suna fita daga addinin musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. To yanzu za mu zo mu kan wannan, shin wa'annan khawarija kafirai ne ko ba kafirai ba ne? To akan wanda suke cewa kafirai ne, maiwa shine malam ke sharhin wannan bayani shi Muhammad ibn al-Tuwafi, domin ra'ayin da ya zaba kenan cewa khawarij, dan annabi ya ce suna fita daga cikin addini, a wani ce daga cikin addinin musulunci. Kun fahimta? To amma ni ban da wannan fahimta, da kuma sauran mafi yawan malaman Ahlus sunna ba su da wannan fahimta cewa khawarijawa ba kafirai ba ne. Saboda mene? Saboda sai na Ali ibn Abi Talib ya yaƙe su, da aka tambaye shi wannan sun zama kafirai kenan, sai ce a ba kafirai ba ne. To tun da salaf sun yi magana akai, to mu kuma muna nan akai da salaf suke. Ina fatan fahimta, ba zai ƙetare maganar Aliyu ban faɗa ta wani, sai dai in an samu wata irin tashi wani sa'an shi a karatu, sai a compare a ga me kuma wasu dalila su sa a zaɓi wani abu wani a cikin su. To amma ita matsalar da malam ke tattaunawa, haka na iya faruwa, mutum yana cikin musulunci ya wani aiki ko ta magana da zai fita addinin musulunci din, tare da kuma yana da awar musulunci din. Za mu karanta suratul Tauba, me Allah ya faɗa game da munafikan nan? Ko wasu ma ba munafikan ba ne fa, amma magana suke sabla da musulun suka wuce, sai wasu an dawo yaƙi, sai suka wa sabon manzon Allah ba'a, suka yanke su. Yanka da mene? Da a ce shaksiyar kawai suka yanka sai ya zama zunubi ne kawai. Amma me suka ce? Su Alaramma masu ƙaton ciki, matsorota a wajen yaƙi, masu babakera wajen rabon ganima. Ba haka suka faɗa ba? To laifin shine me yasa suka kira Alaramma, mahaddata Qur'ani, makaranta, suka hada suka yanke su da wannan abun? Sai dan sun rena Qur'ani dan sun rena abin da suka ɗauke da shi ɗin nan. Sahabin da ya ji wannan magana sai ta gurza wajen manzo Allah, ce bai ga manzo Allah ga abin da ya ji suna faɗa. Kafin ya je aya ta sauka. Ina fatan fahimta. Aya Allah me yake cewa? Qul abillahi wa ayatihi ko wa rasuli kuntum tastahzi'una qad kafartum ba'da la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin nu'adhib ta'ifatan bi annahum qaumun ne qaumun la yu'minuna. Abin nan Kun fahimci abin? Cewa suka yi, Allah ke cewa abillahi, yanzu Allah da manzansa da ayoyin kuke isgilanci? Tare ku ji fa, ba cewa sai Allah ba kira sunan Allah suke mai isgilanci ba, ba kiran Qur'ani suke mai isgilanci ba, ba kiran manzon suke isgilanci ba, amma wani abu da yake ta'alluq da alaka da addini suke wulakanci, suka masa isgilanci. Kamar yanzu ne kaga wata ta wuce da hijabi, kace mai bulum bulum, ina fatan fahimta. Musa a menene, Musa a fili, Fir'auna a zuci. Ko kuma ga wani ya sa wando ya ɗage wando, wallahi magana ce mai haɗari wannan. Ka ce mai wandon tsallake ruwa, mai sa wandon ƙaninsa, irin wannan izgirin za ga ake wani addini. Ko kuma ga wani ya kiran sallah, kace an cika damu da kiran sallah, wani magana irin wannan abubuwa din wanda ke da alaka da addini, wanda ke sha'air na addini ne. To sai Allah ya ce masa, to yanzu Allah da manzo Allah kuke izgilanci tare da wanda suke ba sun wa wanda suke riƙe da addinin wulakanci ne. Allah ya ce to shikenan, kun ga kun zama kafirai. In ya rage kawai kar ku kawo wani uzuri, ya rage ko mu tuba an shi tuba waɗansu, ko mu azabtar da wasu a cikin ku, za mu azabtar wasu ko kuma za a shi tuban su. Mutanen da suka ji wannan karatun, manzo Allah ya faɗa wani abu, me aka ce? Ku duba tafsirin Ibn Kathir ko kuma Ibn Jarir Tabari. Zuwa suka riƙe dokin manzon Allah cewa wallahi ya Rasulullahi, inna ma kunna menene nakhudu wa nal'abu. Suka ce wallahi manzon Allah, wasa ne fa abin, wasa, ba da gaske muke ba, in ji su ba, ba da gaske muke ba Rasulullahi, firar dandali ce kawai ta yi zaki muka faɗi haka. Amma me annabi ce masu? A'a, kar kafartum ba da imanikum, abin da Allah faɗa kenan. La ta'tadiru. Mutanen bin manzon Allah suke, bin manzon Allah suke, annabi ke abin da ke ga masu kenan. Don haka idan mutum ya ka tobara da kasassaɓa da ta da shi musulunci, zai iya fita musuluncin ko da bai canza ba. Don haka idan ka kalli zindiƙai azzanadiƙa da aka kashe a tarihin musulunci, za ga suna da musulunci din, amma sun zo da abin da yawa musulunci din, kamar Ibn Arabi, kamar Hafifin Tilmisani da Ja'ad, in ba na manta ba, Ja'ad wanda shine yana ga cin shugabannin Jahmiyawa, da malamai suka tabbatar da maqalat, maganganun da suke na kafirci ne, sarakunan lokacin suka saukar da suka yanke masu hukuncin kisa a lokacin, ba tare kuma sai su addini ba. Kun fahimci wani abu? Domin yanzu akwai wanda suke da fama da wasu kalmomi da wasu ayyuka na shirka, sai ce ai yanzu ana kafurta musulmi, ya mutum ya ce musulmi idan ko ka ce kai musulmi ne, idan kai aikin kafirci to kana mutum kafircin ka. Misali yanzu ka ce kai musulmi ne, sai ka ɗauki Ƙur'ani sai ka jefa a bola, ina fatan fahimta. An magana ka ce to ai na gaji, kai ka gaji da shi ne ko kuma kaza kaza, har yanzu still kana a musulunci? Eh, malamai suka ce mutum daga yin wani aiki ya zama kafiri. Yawa kuma can ko don haka kai taka tsantsan, ka nemi ilimin tauhidi, ka nemi ilimin aqida a wajen malamai masana Allah su gaya maka, dan kaka je ka faɗa rami. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Ka je an ce ka je wajen bokan ka zai baka sa'a saboda kasuwa ta tsaya ko su masu fito, wane ne wane ne, ko ki kori kishiya, sai aka ce za a yanka wa ɗan tsatsin be abin nan, sai ka kawo dabba aka ce to a kira sunan aljani a yanka, sai aka kira aka yanka. Wannan bautar da kai aljani har yanzu kuma kana a musulunci? Ina fatan fahimci wani abu. To ko da kare cewa kai musulmi ne, za ka yi aikin zai da kai musulunci din. Da haka wajibi ne kai nemi ilimin sanin abubuwan da ke fidda mutum daga cikin musulunci din. Allah kyauta. Malai cewa minha, daga cikin fa'idojin, bayanu anna fihi manqibatun li Umar bin Khattab wa Khalid bin Walid. Wannan yana kantar da mu daraja da kima ta Sayyidina Umar da Khalid dan Walid a lokacin. Sai ce li shiddati gairatihima ala dini, saboda tsananin kishin su akan addini, haisu ta'adana bi qatl zalika rajul, lokacin suka nemi izinin su kashe wannan mutumi, amma annabi ba su dama ba. Wannan ne cewa suna da kishin addinin musulunci. Kun fahimta? Don haka ake so musulmi ya zama da kishin addini jama'a. Wannan kiran da ake ce muku, ana tsorata ku da kalmomi, don't be fanatics, ana ce maka kaka zama fanatics, kaka zama mene mai tsaurin ra'ayin addini, terrorist, ba sa ce terrorist wannan abun ko extremist, yawwa, ina fata fundamentalist, da kaka zama irin wannan. Wai ana so ka zama mene, neutral, ko ba haka ba? Ya zama kana da tolerance, yawa ka sunan suke kenan tolerance, ka zama tolerant, kana iya ɗaukan abin nan Wallahi wannan ba haka Allah ce ba. Allah bai ce ka zama tolerant da irin ma'an da suke faɗa ba, domin su ma'anan suka ce ka zama tolerant, ana nufin cewa ka yadda da kowa cewa yana da dama ya komai, kuma ka accommodating, ka appreciating ɗin shi. In ya zo ce ma zai ka taimaka mashi ma. Ba haka Allah ce ba. Sannan kai kuma kan ga stepping down ɗin wasu abu da za su kawo maka argument da waɗansu, ma'ana su kawo musu da hayaniya da waɗansu, ko da Allah ya ce ko da Annabi ya ce, ka ringa ɗan sauka. Misali zan baku: kullum ka je jami'a, sai ka ringa sa hularka da dogon riga da kaftani. Mai yawa man kai dan alhazai ne, ka ringa sa babbar riga ka shiga aji. Kullum kai haka. Wallahi ba sa ba, dokta, sai ka ji malamai sun fara maka tsawa, wai kai kullum wannan haka za ka ringa yi? Haba! Ina fatan fahimta. Ina ga muku wannan ne saboda ina da masani akan abun. Ustazi ne kullum da dogo riga shi ke zuwa makaranta da hula, aka ce mashi wai ya cika tsananin addini. Sai inna lillahi raji'una. Ko me hada wannan matsanin addini? Oho. Dan haka abin da suke so shine dole da ringa sa shirt wani lokacin. Ina fatan fahimta. Wani zo kan shi babu hula, amma ya zai cika tsantsanta kan shi wannan abun? Amma a daidai lokacin sauran student da ke zuwa, wani bai taɓa zuwa dogon riga ba, shi ba ce to kai ma ka cika tsaurin addinin su san ka turawa ba. Ko da sai a balance. Kai eh yanzu kullun kayan Hausawa kake, kayan musulmi, ka cika tsanani. To kai kullun kayan turawa kake so, kai ma ka cika tsanani, ka sa namu na gargajiya na musulmi. Don za gane magana ba haka ake nufi. Abinda ake nufi tolerance shine ke stepping down daga mabadi da kawai na addininka, ka ɗan sassauta. Kana nan kana kullum aka zo kana ɗan ware da mata, sai a ce maka a yana ka cika tsanani. Abin Allah haɗa ka, ai zamantakewa ce ta haɗa ku, kuma akwai lalura, akwai lalura. Me yawa ma in ka kusance ta, wallahi ta gane ma, ka iya shirye da ita ma, ko kuma ta shirye da kai kai ma. Ina fatan fahimta. Ko ba haka ake yi ba? So tolerance da ake magana shine ka sauka daga naka addini din. Ina fatan fahimta. Ka kuma yadda da kowa nashi, shi kuma wancan din ya ci gaba nashi ba sa sautawa. Ina fatan kuma ci wannan abu. To abin da Allah ya ce da mu shine ya allazina udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan. Allah cewa mu shiga addinin musulunci gaba ɗaya, ba ɓangare ka ce ka da nan ba ka da nan ba, nan yayi maka, nan bai maka ba. Gaba ɗaya package ɗin ake so ka ɗauka na addinin musulunci. Sannan Allah ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyin shaytan. Duk wani abu zai dan sa ka sauka ka bi shi. Shi sa hadisin da manzon Allah ya zo zana layi, kun tuna hadisin ko? Hadisin dan Mas'udu ko? Sai ya ce manzon Allah akan layin sai ja hanyoyi ƙanana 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 haka. Kun tuna? Sai ya ce wannan ƙananan hanyoyin, ya ce wannan layin ɗoɗar ita ce hanyar Allah har zuwa aljanna. Waɗannan ƙananan layin su kuma to layuka ne, kowanne layi in ka bi shi ɓata ce, kuma kowanne a kan shi akwai wani sheɗan da yake kira, yana ƙawata wannan, yana nuna maka kyan wannan hanya, kana sauka ka ɓace hanya. To duk abin da manzon Allah ya zo mana shi, addini zo mana da shi, jama'a, sai mu riƙe shi ɗoɗar, mu watsi da magana da a ce da ka cika tsaurin ra'ayi, ka cika kaza, ka cika riƙe addini, ka cika. To da Allah ce maka wala tamutuna illa wa antum muslimuna. Kuma shi wanda yake so ya sa maka doka ɗin nan ya halice ka ne? Yana baka abinci ne? Yana baka arziki? Ko kuɗin makaranta bai biya maka. Idan aka zo registration fee ya makale maka, baka samu, ka ce lecturer, wallahi ban samu na, sai to shikenan, ka je baban ka sai da gona gado mana. You are not serious. Ko ba gaske cewa ba? Allah rufa asiri. Bro, doctor, ai haƙuri fa. Allah samu dace. So kun gane ko? Shi musulmi ana so zama mai kishin addininsa. Yanzu Umar da Khalid sun yi attempt na su ga sun batar da wani abu. Me yasa? Saboda kawai suna so su ɗauki jini? Saboda mene? Saboda wannan zai zama matsala a cikin addini, da haka ba za a iya haifar da wannan matsala ɗin ba. To wannan sai zama manƙiba a gare su, nuna gamsuwarsu da riƙonsu da addinin musulunci. Allah samu dace. Malam sai ce na gaba kuma annahu la yukfa fi ta'dili bi zahir hal, cewa baya wadatarwa wajen ka ce wani adili ne, mutumin kirki, saboda kawai ka gan shi zahiri. Kawai da ga mutum yana zuwa masallaci, yana nafilfili, ya ɗauki yana ta karantawa, Sai zo neman aure, sai ka ce mutumin kirki ne, kafin je masallaci da ya riga. Ina fatan fahimta. Wannan ya isa ya baka dama ka tazkiya, ka tabbatar da nagartar mutum? Shi ne wanda ce bai isarwa. Allah samu dace. Shi ne ce la yuktafa fi ta'dil bi zahir hali. Ba a wadatuwa wajen ba da tazkiya da nagartar mutum saboda zahirinsa. Walau balagal mashhud bi ta'dil gayati fil ibada. Shi wanda za shi da koda ya kai kwalkwalo wajen ibada fa wa taqashshuf da wannan shi masallaci kullum, sai ce a ta baka san shi ba. Kai kasuwanci da shi ne? Baka yi ba. Kai mu'amala, kun tafiya da shi? Baka yi ba. To ina ka san shi tukuna? Allah samu dace. Ka san ustazai suna da wannan karambanin, sai ce aha, wani ai salafiya ne shi ma, wallahi wani shi ma salafiya ne. Eh, saboda mene? Wai saboda ya ji shi na jin kasa ɗin Albani kwara ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. Kawai shi ne zai ce wai salafiya ne kawai, ai ba komai, kawai dan uwa ne wannan. Ba haka take ba. Malam sai ke cewa minha, daga cikin fa'idojin ko ma qila fi inna dhamma istisal sha'r ra'asi. To za mu kwana nan, Malam Jibril ya samun iyaka. In Allah kan gobe sai mu tashi akan wannan fa'ida. Abinda muka daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu laifukan kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.